Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yin aljihu na waje, aljihun A-shape ko kaftan gown mai style, kamar dai da kuke gani aljihun nan a farkon wannan bidiyo. Da farko kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking kuma a yi mana sharing zuwa ga yan uwa. Sannan ba son su koyi ɗinki a online ko kuma ƙwarewa a online ko ƙara fahimtar ɗinki a online, sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo 07063797571. To wannan aljihun ana yawan tambayarsa a cikin group, ina bayani, wasu sun gane, wasu ba su gane ba. So a yau da insha Allah zan yi bidiyo yadda ake wannan aljihu. Wannan hanyar zan bi ta aljihu aljihu. To duk wani aljihu mai wani kyalle a waje, so wannan hanyar zan bi kan hanyar, wannan hanyar zan bi in yi aljihun nan, so ita za a bi a yi shi. Misali yanzu A-shape ita na riga na yanka, kamin in haɗa ta bayan na yi tsari na ƙare. Ga wannan da A-shape ce, kowa ya santa, ko A-shape ko kaftan gown ko kuma gown pieces, duk ɗaya ne. To abu na farko da za a yi shine, bayan an yanka A-shape kamar haka, bari in yi ta a birkice. Bayan an yanka A-shape an gama style da za a yi, to za a fito da aljihun. Dama mun sani cewa aljihun riga yana farawa daga inci daga hamutta zuwa inci 9. Daga 9 na aljihun zai fara, sai ya ƙare inci 14 ko 15, kusa sa hannu inci 7. Dama mun san wannan. To aljihun da aka saba yi na ciki ɗin nan, shi ba a yi sai an haɗa riga. To shi kuma wannan kamin a haɗa rigan, kamin ba ta mata nan ne za a yi wannan aljihun. Misali mu auna daga nan hamutta kenan, daga hamutta kamar inci 9 sai mu yi alama. Kamar abin da fi sauƙi ma, misali a fara ɗebe bust ɗin riga. Me ye bust ɗin riga? Da ni wani riga zai ma bust ɗin 24 ne, bust ɗin 24. Su ga 24 ne, ma 24 alama 12 kenan. Waist ɗinta kuma 22, shi kuma gashi na yi 22 alama kenan. To bayan sai a cire measurement ɗin rigar. Misali sai a ja layi daga bust zuwa waist na shape ɗin riga kenan. Sai shi kuma tunda A shape ce, kawai sai a ja dogon layi ya straight kamar haka kenan, daga nan waist sai tafi straight tsaye. Ko kamar haka, a ja shi har ƙasa. Yawa, so wannan shine measurement ɗin riga. Abin da ne da wannan measurement ɗin, dalili shine aljihun da za a sa, in ba a fidda aljihun an sa shi ba, so ana iya haɗa rigan, ba a haɗa rigan sai kuskus sa hannu aljihun ta mace. To mun sani ga layin da muka yi na daga shoulder, daga hamutta zuwa inda aljihu zai fara inci 9, ga layin da muka yi na wannan inci 9 ɗin. To sai kuma daga inda aljihu zai ƙare inci 14 ko 15 ko 16. So wannan zai iya fin 16, amma dai kawai zan bayan zai iya fin saboda aljihun ba ɗaya da wancan ba, zai iya fin 16. To sai kusa sa hannu ita kuma inci 7 kan da ta kama haka. To bayan ai wannan, ga ƙyallayen na riga na yanka waɗanda za a yi sama yadi. Misali waɗannan ƙyallayen, wannan ƙyallen guda biyu ga shi kamar haka. Inda idan mun ɗauko shi za mu mashi haka, za mu aza shi kamar haka daga nan ƙarshen waist ɗin riga kamar haka kenan, amma zai ɗan shigo ciki kaɗan ba da yawa ba. Kun gani kamar yanzu haka misali, yanzu ɗan kai haka, to kun ga ai idan aka ɗinko ɗinki na abin da riga, kuma ɗinkin zai zo ya hau nan.
Ya haye shi wuce. Kuma ina shi wuce, wannan ya zama kusa sa hannu aljihu kenan. Kuma kusa sa hannu aljihun ga kanan inci 7 yawa. So kun ga kuma duka abin da ya rage mana nan gashi, duka abin da ya rage muna inci gaba ɗauri nan dai. To sai dai a biyo mu a yadda misali zurfin aljihun zai iya fi inci wanda nace inci nawa, inci 17, 14 ko? To kun ga duka faɗin aljihu har ta ɗaya aljihu 15 ne. So yanzu kun ga sai mu mai da zurfin aljihun ya kai kamar inci 17. Zurfin aljihun mu mai shi kamar inci 17 misali. To yanda ake yanka wannan kyallen da muka yanka, yadda ake yanka shi, za a ɗauko misali wannan kyallen da na yanka. Kun ga yanan kyalle ne kawai ko kwana ko, sai a ɗauko kyalle kawai, kyalle irin wannan kawai, kyalle haka. Misali ba wani faɗinsa, faɗin wannan kyallen inci 9.5, tsawonsa kuma inci 22. Sai a ɗauko shi a ɗora shi daidai shaɗin riga kamar haka. Ya ka ɗora shi kamar haka daidai shaɗin riga kamar yadda na yi ɗan nan. To sai a ɗauki alli kawai sai a zana da hannu kamar haka. Kun gani kamar haka. Kun gani ko? Kamar yadda na yi ɗan misali, misali ne. Sai a zawo kuma a fidda wajen sa hannu a aljihu shi kuma kamar haka. Kun gani? To sai a zo a yanke wannan, a dan kuma a yanke wannan. Yawwa, in kun duba kun ga wanga da na yanka gashi nan. Kun gani ko? Kwatankwacin shi ne. In mun za mu gwada, kun gani? Kwatankwacin shi ne. Ina fata an fahimci yadda ake yanka wannan shi guda biyu. So ni yanzu wannan bayan tun daga na yanka wannan shahin cikin. To bayan an yanka wannan za a zo a ɗora shi a kai kamar haka, kamar da ni ku bayani ɗin nan. Kun gani, kada ya kai layin waist, ga layin waist nan, to kada ya shige shi da yawa. Misali kamar haka, kamar haka misali. Kun gani ko? In aka yi haka sai a zo a yanke, za a yanke, a yau a yanke gaba ɗaya tafan, za a yanke har ƙasa, har ƙasa za a yanke kamar haka. To kun ga na yanke, kun gani ko? Yanzu na yanke wannan kusuwar na atamfa. Kun ga in mun buɗe atamfar, kun ga ta koma. Kun gani ko? To wannan kyallen, wanga kyallen shi kuma za a zo a sa mishi yadin, za a sa yadi, za a sa. Idan aka sa kyallen yadin kamar haka, aka sa kyallen yadi, to sai a zo a ɗauko kyallen bayan an samu yadi, an yi landin ɗinsa, an yi landin ɗin kyallen. Misali bari mu ɗauko yadi. Shina iya zama kyallen shi zama landin ɗin yadin, wannan yadin. Wannan yadi shantali shi ne sa, kun ga sai a ɗauko shi a ɗashi kamar haka. Kun gani ko? Kyalle a raba biyu, inda aljihun guda biyu ne. Yawa. So yanzu za a zo a yi mal wannan kyallen, za a mishi landin da yadin ne, za a mishi landin da yadin, ko a mishi landin da yadi, ko kuma kawai a sa shi haka nan, a sa cotton bias ko wani abu a lankwashe ta ciki. So amma ni yanzu zan mishi landin da yadin ne. Misali kamar haka zan ɗora shi akan yadi, a daidai yadin kenan kamar haka. Wanga nan zai zama matsayin landin ne kamar haka. Sai ya ɗauko ɗinki daga nan. Zan haɗa aljihu guda kawai su ga da ake haɗa shi in Allah ya so. Inda an yi guda na dama, to shi kenan ba sai an yi na hagu ba.
Ko? To za a zo a birkita shi ya koma ciki. Kun ga kamar haka. Idan yadin ku bai da kauri ko zai nuna bakin ɗinkin da aka yi na wannan zai nuna wajen, to ana iya ba sai an yi landin da ana iya kawai a manna yadin ga baki ɗaya saman a tamfar, sai a zo a sa wani abu nan sai a birkita ta kuya ciki kuma ko ai kuma a yi mishi normal landin ɗinsa. To kun ga kamar haka da na yanzu ɗin nan, kun kamar haka. To za a zo a take. So za ku ga aljihun nan kala-kala, ire-iren su style kala-kala. To duk wani style da aka yi da irin wannan aljihun, so yadda na yi ɗin nan haka za a bi a yi shi, sai dai kawai style ɗin za a canza. Akwai wanda ba irin, akwai wanda ke da abin ga ko kwana, akwai wanda ke da three kwana, akwai wanda ke da angle. To aljihun kala-kala ne, amma duk da yadda na yi ɗin nan su ma haka za a bi a yi su. Yadda na yi ɗin nan waɗannan aljihun masu wannan yadda sama ko wanda ke da yadi a sama, so duk haka za a bi a yi su. Kun gani yanzu za mu je mu goge, yanzu a je a goge, za a je a goge yanzu, a je a goge shi a dawo. So bayan an goge an dawo, sai a kun ga shi na goge shi. Wanganan na gefen hagu ne, so akwai na gefen dama wanda shi bai yi tafi bidiyo shi nauyi, za mu yi guda ne kawai. To sai a ɗauko rigan wanda aka yanke ma wancan abin. So bayan ɗauko rigar sai a zuwa aza aljihun, kun ga kamar haka. Na san tun yanzu ma da yawa sun fahimci da aljihun yake, kun gani ko? To yanzu yadda za a yi mana a ɓoye wajen nan, za a ɗauko wannan ta ciki, misali kamar haka. A'a, eh haka za a ɗauko shi, wannan zai kuma ta ciki kamar haka, kun ga kamar haka, sai a ɗauka shi. Kun gani ko? So bayan ɗauko da ciki sai a zo a ɗaya yanka, a yi kamar yanka yanka saboda ya ba da dama shape ɗin ya fito da kyau. Duk wannan abin za a yi shi ne kamin a yi landing. Duk za a yi wannan ne kamin a yi landing ɗin rigar. Sannan ko bayan landing ma ana iya yi shi, ko bayan landing ana iya yi shi. So bayan a yi wannan sai a dawo a take wannan ɗinkin, a take shi gehen atamfa kamar haka, a take shi gehen atamfa, ba gehen nan, ba gehen yadi ba. So bayan take kuma sai a dawo da shi. So kun gani yadda ya zama, kun gani ko? So bayan an yi haka sai a dawo daga nan ƙasa a cika shi daidai, sai a fara ɗinkawa kamar haka kenan. Kun gani ko? Sai a ɗinka a bi ƙere ɗinki da kyau. Ina fata ana fahimta wannan bidiyo. Ana iya yin wannan yafi wannan ƙyallen yafi wannan faɗi. So yanzu dai kawai an yi muku highlighting na shi wannan style ɗin. So duk wani bidiyo za ku, duk wani style za ku na irin wannan aljihun, su yadda na ɗin nan haka ake yin sa. Akwai style su kala kala, akwai wanda ba irin kuna da shi ba, akwai wanda yake da shape ɗin angle, akwai wanda yake da shape ɗin carpet, akwai wanda yake da shape ɗin kokona. So kun gani yanzu an riga an ƙara wannan aljihu, kun gani ko? So yanzu abin da za a yi na gaba, za a sa wannan kyallen ƙasa wanda zai zama cewa wajen sa aljihu ai yanzu ai an yanke nan ko za a to ya za a yi kenan tun za a yi landing, ya za a fada wajen, yadda za a fada wannan wajen, wannan kyallen da muka yanka, wannan kyallen da muka yi, wannan kyallen shi zai zama shafin aljihu. Misali kamar haka, za a ɗauko shi sai a aza haka.
Kun gani? Za a ɗauko shi aza shi haka wannan ƙyallen. In aka aza shi sai a ɗauko ɗinki daga nan. Ɗinki kawai zai bi ka atamfan ne, sai ya bi ka atamfan. In ya taho, in ya zo nan daga nan sai ya ɗan ta haka, in shigo haka sai ya fita haka. Kun gane? Kala kala ne, wasu ba su suke yi ba yawa, amma ni haka zan yi. Kun gani kamar haka? Kun gani ko? Yanzu bari in raba wannan ƙyallen guda biyu. Zan ɗora shi a sama in yanka kuma a sama. So kun gani ko? Kun ga yadda na yanka wannan ƙyallen. To yadda na yanka shi ɗin nan kun gan shi. Misali bari a nan tsawonsa, na san za a tambaye tsawo. Tsawon ƙyallen inci 20, faɗinsa inci 7.5 ko 8. To wannan guda biyu sai in cire guda, sai yanzu guda in aza. Kamin in fara ɗinka a rikice, sai yanzu in fara shi kamar haka. Sai in fara take nan wannan gefe, in fara take shi. Sai nan ma ta zo da take. Kun gani ko? So daga nan sai a dawo a ɗauki ɗinki, misali a ɗauki ɗinki daga nan haka misali, ko saman yadin ta wata sama, amma ta saman nan a ɗauki ɗinki kamar haka. To kun ga yanzu da an zo nan, duk da yadin da mutane amfani da shi zaren nan ja ne, amma nan kuma in ya sa ja zai ɗaya muni, sai a ɗan ɗaga shi kamar haka. Kun gane ko? Zan warware bayan na ƙare, sai a ɗinka kamar haka. To kun gani a yayi ƙarami gaskiya, wannan ne yayi ƙarami. To amma dai haka ne za a yi. Misali wannan na ɗibi wajen yayi ƙarami da yawa. Tun daga nan, tun daga wannan wajen ya kamata ƙyallen ɗin ke fita kamar haka. Ba za mu gyara gaba ɗaya, zan mu warware sai mu gyara. Yawwa, yanzu sai mu kuma ɗauko ɗinki daga nan misali. So ban taɓa juhun ba ne sai yau, shi yasa kila in zan koma yanzu kila ko wani experience zai shigo ni. Misali kila akwai ta za a yi wadda za a ɓadda wanda ɗinki kada ya fito. To sai za na nazari akai, idan na nazari akai ne ga na samu ta hanyar zan iya yi ɗinki na bai fito akai ba, to za a ga wani bidiyon. Amma dai yanzu shi wannan dikan a haka ɗinsa haka na fahimce shi kuma haka na yi shi. Kun gani yanzu ga wajen sa hannu. Kun gani yanzu kawai abin da ya rage kawai sai a zo a yi landing, ya kai landing kawai sai a ɗiga. Misali ya kai landing za ta koma haka kuma kamar haka. Kun gani misali a ce yanzu an haɗa rigar zai koma haka. Kun gani zai koma haka. Har yanzu wannan wajen ya yi ƙarami gaskiya, hannu bai shiga a nan har yanzu. So akwai buƙata a wannan ƙilan da na sa faɗinsa in sa inci nawa, na sa inci 7 ko, to sai ku ƙara shi kamar inci 10. Yawa. So wannan shi ne da ake wannan aljihu. Kun gan shi da ake wannan aljihu kenan. Da ake wannan style na aljihu akwai su kala kala, style kala kala. So amma da yadda ne ɗin nan duk ɗaya ne, ba wani bambanci da kowane aljihu, duk guda ne, irin wa'annan, ire-iren wa'annan ne masu wannan style ɗin. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ka manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin bidiyo da muke ɗaurawa. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.